Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na maraicen Litinin, ga kanin labaran duniya. A Najeriya, 'yan ta'adda da suka yi awon gaba da ɗimbin mutane a ranar Juma'a da ta gabata a jihar Neja sun wallafa bidiyon su a shafukan sada zumunta. Mahukuntan ƙasar Chadi sun yi tir da hare-haren da sojin Sudan suka kai wani ayarin motocin da suka fito daga Libya zuwa ƙasar. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce Iran na dab da durkushewa a yayin da ake dakon ganin irin takunkuman kariyar tattalin arziki da ya barazanar ƙaƙaba wa ƙasar da ke yankin tekun Fasha. To, ga labaran kamar yadda suke. Mazauna yankin Dakara da ke gabashin ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Neja mai maƙwabtaka da Jamhuriyar Benin na ci gaba da zaman zulumi sakamakon harin da wasu 'yan ta'adda suka kai, inda suka yi garkuwa da masallata da dama a ranar Juma'a da ta gabata. A yau al'ummar yankin sun tabbatar da ganin 'yan uwansu a cikin faifan bidiyon da aka yada a dandalin sada zumunta, wanda hakan ke sake nuna irin mawuyacin halin tsaro da garkuwa da mutane da yankuna ke fuskanta. Wani rabar Abdullahi Muhammad Nasir shine shugaban ƙaramar hukumar Borgu, kuma ga ƙarin bayani da ya akan halin da ake ciki.
Wannan Dekaran yana bordering da Benin Republic, so wurin ya yi kamari, 'yan bindigan nan suna yawan haddabansu. So su ne suka zo kusan ƙauyuka guda huɗu wannan wurin, sai suka kwashe su. Shi Dekara ɗin, from the report we got, sun ɗibi kamar mutane 35 a wurin. Sannan akwai Beijing sun ɗauki mutane 13, mutum biyar, Yagbaso mutum biyar. Kuma daga nan wayanda suke ƙoƙarin guduwa sun halbe wayansu, so dai sai gari ya shiga ya mutsu ya shiga. Mutane yawanci sun gugudu, wayansu yanzu a suke yi suna Republic of Benin, suna dai neighboring safer ground. But as it is yanzu haka, tun jiya military have gone there, they have taken over. So da yake mutane da yawa sun riga sun moving out, there are a lot of clearance. So kuma yanzu an tsinci gawawwaki suna kusan 26 or thereabout.
Shugaban karamar hukumar Borgu kenan, Alhaji Muhammad Nasir, da ƙarin bayani. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty ta buƙaci a gaggauta ceto waɗanda 'yan bindiga suka garkuwa da su a yayin da suke ibadan Juma'a a garin Kenya da ke gundumar Dakara ta ƙaramar hukumar Borgu a jihar Neja da ke arewa maso tsakiyar Najeriya. Ƙungiyar masu taimakawa da aikin agaji a majami'ar Katolika ta Knights of St. John International and Ladies Auxiliary ta yi kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da sauran jagororin ƙasar da su riƙa bari masu mabambantan ra'ayoyi su bayyana matsayarsu ta siyasa. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ta aike da shugaban na Najeriya dangane da sabanin da ya kunno kai biyo bayan ganawarsa da manyan limaman Katolika a kwanakin baya a Abuja. Idan ba manta ba, jagoran tafiyar kuma bishop na Katolika a birnin Abuja, Archbishop John Onaiyekan, ya bayyana yadda ta kaya tsakaninsa da shugaba Tinubu a yayin ganawar, lamarin da bai yi fadar shugaban ƙasar daɗi ba. An samu cece kuce a game da shigar shugaban hukumar tara kuɗin shiga ta Najeriya Zacch Adedeji cikin tawagar yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa watan Bola Ahmed Tinubu kenan a shekarar 2027. Nasir Sani ya haɗa mana rahoto.
Bangarorin 'yan adawa da na masu sharhi kan lamuran yau da kullum sun nuna shakku game da dacewar matsayinsa na mai tara kuɗaɗen haraji, sannan a sa shi a cikin tawagar yaƙin neman zaɓe, alhali yana ci gaba da riƙe mukamin shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga ta ƙasa. Sai dai shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya reshen jihar Nasarawa, Dr. Aliyu Bello, cewa yayi an yi wannan naɗin akan tsari.
Ba wani sabon abu ba ne, sai dai kawai tun da 'yan adawa ba su da abin da za su faɗa. Amma babban magana da za mu faɗa, ta mu tambayi kanmu, an saba ma doka? A'a. Kuma an taɓa yi a da, an taɓa yi, akwai sun kai guda uku. So ina ga ba wani abu ne wanda shugaban ƙasa ya yi shi cewa ya saba wa doka ba.
Amma Dr. Musa Tanko, jigo a jam'iyyar adawa ta NDC, cewa ya in dai za a auna a sikeli na gaskiya, naɗin shugaban hukumar tara kuɗin harajin ta Najeriya Zacch Adedeji bai dace ba.
Sam bai dace ba. A ce za a ɗauki ma'aikacin gwamnati da yake shi ne ke karɓar.
Kuɗin mutane, nufi na ki tara haraji, ma'ana kenan za a ɗauki kuɗin gwamnati, abin da kuka tara na haraji, a yi aikin siyasa ne. Bayan da ko ina ne zaka faɗi wannan bai dace ba. To ya nuna maka alƙiblan yanayin inda gwamnati ta riƙe mutane kenan, ba adalci, babu gaskiya, sai yaudara da cin hanci da rashawa.
Nasiru Sani, RFI.
'Yan tawayen Abzinawa masu fafutukar ɓallewa daga Mali sun saki sojojin gwamnatin ƙasar 22, cikin su har da wasu da aka tsare sama da shekaru 3. Majiyoyin tsaro da na gwamnati mulkin sojin sun tabbatar da sakin jami'an, wanda ya zuwa daidai lokacin da ake samun ƙarin sojoji da aka kama a makonnin baya-bayan nan. 'Yan Abzinawan da ƙawayensu masu ikirarin jihadi sun kama sojoji da dama bayan sun kai hare-hare tare a sassan Mali a watannin Afrilu da Yuli. Gwamnatin sojin Chadi ta yi Allah wadai da hare-haren da sojojin Sudan suka kai kan wasu ayarin motoci da suka fito daga Libya a cikin ƙasarta. Zainab Ibrahim na ɗauke da rahoto a kai.
A cewar kakakin rundunar sojin Chadi, Janar Alkanan Isaka Ashek, jiragen sama da jirage marasa matuƙa na sojojin Sudan sun bi wasu ayarin motocin da suka fito daga Libya tare da kai musu harare a cikin ƙasar ta Chadi. Sai dai wasu masu bincike sun ce dukkanin alamu sun nuna cewa ayarin motocin na mayaka ne da aka yi hayar su, waɗanda suka shiga Chadi don taimakawa mayaƙan RSF da ke tafkar kici da gwamnati. Sanarwar da rundunar sojin Chadi ta fitar na cewa ayarin motocin da aka kai wa hari ya ƙunshi sama da motoci 12 waɗanda ke tafiya daga Libya zuwa Sudan, ko da yake hukumomi sun ce babu asarar rai sakamakon harin. Tuni dai gwamnatin Chadi ta umarci dakarun ƙasar su kasance a ankare tare da yi wa ɓangarorin da ke rikici da juna gargaɗin cewa kada su kuskura su bari yaƙin ya yaɗu zuwa kan iyakokinta.
To sai kuma Kamaru, inda shugaba Paul Biya ya karrama tawagar mata na 'yan wasan ƙwallon kafar ƙasar da suka lashe kofin gasar Afirka ta bana a karan farko. Biya, wanda ya karɓi tawagar da shugabanninsu a fadar gwamnati da ke Yawunde jim kaɗan bayan dawowa daga doguwar zamansa a Turai, ya ce 'yan matan sun ɗaga martabar ƙasar.
Vous avez hissé le drapeau du Cameroun sur le toit de l'Afrique.
Kun ɗaga tutar ƙasarmu a faɗin nahiyar Afirka ta hanyar lashe kambin gasar ƙwallon ƙafar Afirka ta mata, wadda ɓangare ɗaya kuka samu tikitin zuwa gasar neman kofin duniya ta mata ta 2027 da zai gudana ƙasar Brazil. Da wannan nake taya ku murna a madadin mai ɗakina da kuma ni kaina da ɗaukacin 'yan ƙasar Kamaru baki ɗaya.
De la nation camerounaise tout entière.
Fassarar kalaman shugaban Jamhuriyar Kamaru Paul Biya. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane 31 ne suka rasa rayukansu a Gini sakamakon iftila'i na zabtarewar ƙasa da ya ritsa da su a yankin Gbessia da ke babban birnin ƙasar Conakry. Bayanai sun ce tarin ƙasar da ke haɗe da shara mai yawan gaske ya zabtaro kan mutane a tsakanin daren ranar Asabar zuwa jiya Lahadi sakamakon saukar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Ɗaya daga cikin mazauna yankin da aka samu iftila'in ya bayyana halin da ake ciki.
Har yanzu iyalai da dama na jiran samun labarin halin da 'yan uwansu ke ciki, yayin da su kuma jami'an agaji ke ci gaba da aikin ceto, amma cikin taka tsantsan. Domin har yanzu akwai yiwuwar tarin sharar ka iya sake zabtarwa, wadda dama tuni aka bayyana wurin da take cewar yana tattare da haɗari. Bayanan gwamnati sun nuna cewar a wannan Lahadin aka tsara dakatar da zubar da sharar haɗi da cikon ƙasa. Zalika an tsara za a kwashe jama'ar da ke zaune a kusa da tarin sharar.
Fassarar kalaman ɗaya daga cikin wata mazauna yankin da iftila'in zabtarewar ƙasa ya afku a ƙasar Gini. A yau Litinin aka tura jami'an da za su sanya ido a kan batun tsakaita wuta zuwa garin Minembwe da ke gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ƙarƙashin yarjejeniyar zaman lafiya da ƙasar Qatar ta shiga tsakani. Wannan yunkuri na haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin Congo da 'yan tawayen M23 tare da tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya na da burin kawo ƙarshen ƙazamin faɗan da ya ɗaiɗaita yankin. Tuni watan tura jami'an da kuma musayar fursunoni da aka yi kwanan nan na zaman wani babban mataki na tabbatar da zaman lafiya.
Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ƙungiyar 'yan tawayen M23 mai samun goyon bayan Rwanda sun amince da wani tsari na ci gaba da tattaunawar sulhu bayan ganawar da aka gudanar a Switzerland. Jami'an tsaron gabar tekun Tunisia sun gano garwakin mutane 11 bayan wani jirgin ruwa da ke ɗauke da 'yan Tunisia ya nutse a ƙarshen mako, yayin da ake ci gaba da neman wasu mutane uku da ba a san inda suke ba. Bayanai sun ce jirgin ruwan ya taso ne da sanyin safiyar Alhamis ɗauke da mutane 15, mafi yawansu matasa, a ƙoƙarinsu na tsallakawa zuwa Italiya, kuma ya zuwa yanzu mutum ɗaya ne kawai aka samu da rai, a cewar shugaban wata ƙungiyar kare hakkin 'yan cirani.